Wannan mako dai za a iya cewa wasu abubuwan mamaki na faruwa tsakanin sojojin Nijar da kuma wato ƙasar Rasha da kuma wato ita kanta ƙasar ta Faransa wacce take yi ma ƙasar ta Nijar barazana da kuma burga. Yanzu haka dai sojojin Nijar ko kuma a ce ministan tsaron ƙasar ta Nijar Saidu Ali wato ya tabbatar da yin zama na musamman da wato wasu manya-manyan jami'an ƙasar Rasha, wanda za a iya cewa wata yarjejeniya ce ta musamman wadda hakan zai taimaka ma ƙasar Nijar. Sannan kuma wannan abun yana nuni da cewa Nijar ɗin ta fara shiga wato sahun manyan ƙasashen duniya da za ta yi gogayya da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau sharhin namu na labarai na yau wato za mu yi bayani ne dangane da wato wasu abubuwa muhimmai wanda za a iya cewa ƙasar Nijar ta fara cimma ko kuma wata yarjejeniya a tsakanin Nijar da kuma wato ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha dai na ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya wato da ake ji da su kuma ake taƙama da su ko kuma suke da matuƙar ƙarfin tattalin arziki da kuma wato ƙarfin wato makamashi. Yanzu haka dai za a iya cewa a shugaba Muhammad Bazoum har yanzu yana ƙarƙashin kulawar sojojin juyin mulki, wanda kuma wasu da dama ke ganin cewa a tamkar sojojin sun tsallake wato iyaka. Sai dai kuma hakan na faruwa ne ko kuma a ce babban dalilin da yasa sojojin ke ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum kasancewar yadda wato Faransa ke ci gaba da yi musu barazana. In dai ba ku manta ba, tun a kwanakin baya ne za a iya cewa ƙasar Rasha da Nijar wato suke neman haɗin gwiwa domin dai a tabbatar da samun zaman lafiya. Ƙasar Rasha dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke goya ma sojojin na Nijar baya, wanda kuma za a iya cewa wannan wani abin a yaba ne a daidai gaɓar da ita kuma Faransa ke matsa lamba akan dole sai ta afka ma Nijar. Wato ministan tsaron dai Nijar ɗin ne ya zauna da wato wasu manya-manya daga cikin jami'an ƙasar ta wato Rasha, wanda kuma suna ɓangaren manya-manyan sojoji da kuma ministocin tsaron ita ƙasar ta Rasha, wanda a wannan rana an ga yadda tattaunawar wato ta kasance a tsakanin ministan wato a tsaron ƙasar ta Nijar. Wato yanzu haka dai an tattauna ne kuma ana sa ran a yarjejeniya ce ta musamman wadda za ta yi amfani ka'in da na'in. A wannan kuma yana nuni da cewa a ƙasar Nijar ta ɗauki duk wasu matakai da ya kamata domin dai a tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a ƙasarta. Idan muka yi nazari duba da yadda halin da ake ciki yanzu tun bayan a saka ma Nijar ɗin takunkumi da ECOWAS ta saka mata, wanda za a iya cewa takunkumin ya shafi a kayan abinci, magunguna da kuma katse mata wutar lantarki wanda za a iya cewa ma Najeriya ta yi. Wannan dai abu za a iya cewa bai yi daɗi ba ƙwarai da gaske, kuma yanzu haka shine babban ƙalubalen da ita wato ƙasar ta Nijar ke fuskanta. Ministan tsaron dai na Nijar za a iya cewa wanda a yanzu haka ya yi zaman tattaunawa da kuma ganawa da waɗannan a manya-manyan jami'an ƙasar Rasha, wanda har yanzu dai ba a gama bayyana asalin wato a maƙasudin wannan taro ba, wanda za a iya cewa amma dai ana kyautata tsammanin wani abu ne wanda zai taimaka ma ƙasar Nijar ta farkin wato tsaro. Baya ga wannan ƙasa, za a iya cewa Burkina Faso da Mali sun yi irin wannan haɗin gwiwar a daidai gaɓar da ake cewa yanzu haka yana nuni da cewa Nijar ɗin ta sake samun wani ƙarfin gwiwa wanda hakan ka iya taimaka mata ta rabu da waccan barazana a ma'ana da ƙasar Faransa ke mata. Ƙasar ta Faransa dai a wannan sati ta sake matsa lamba ƙwarai da gaske, inda za a iya cewa in kuka lura tun daga abin da ya shafi ɗaliban Nijar da ke karatu a Faransa, Faransa ta hana wancan lamari da kuma watsi da yunƙurin wato a tirenantar da sojojin na Nijar a duba da takun saƙa da kuma wato a misali 'yan ƙasa suke mata a bore kenan. To ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan sabon tattaunawa.